ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 23 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Adabu Zifafi, littafin da yake jero mana laduban tarewa da amarya, tarewa da ango, ango ya tare da amaryarsa, amarya ta tare da angonta. Muna cikin ƙarshen littafin, shine ainihin wato ladabi, ko mu ce ladabi na ƙarshe na 41, inda malam ya ce wasaya ila zaujeni, wasiyoyi ne, nasihohi, wasiyoyi, gargaɗi, an gane, ga ma'aurata guda biyu. Wasiyoyi ga ma'aurata guda biyu. Malam ya kawo mana wasiya ta farko, sannan ya kawo mana wasiya biyu. Ina jin muna cikin wasiya ta biyun ne, an gane da kyau ko? Shine aka inda yake ba mu labari cewa wajibi ne kowane ɗaya daga cikin ma'aurata guda biyu su lazamta wa kansu tsayawa da abin da Allah ya farlanta musu, da wajiban kowanne da haƙoƙi na kowanne. Kowa ya tsaya da kula da haƙƙinsa da wajibin da yake kansa dangane da matarsa, ko kuma ke dangane da mai gidanki. Don na jin a cikin muke, za mu tashi hadisi na gaba ko da ya ce wa qad qala Muawiyatu ko? Nan za mu tashi, mun karanta ayar ko? Za mu tashi wa qad qala Muawiyatu ko bin Haidata radiyallahu anhu, haka ne? Nan za mu tashi ko? Mali yake cewa wa qad qala Muawiyatu bin Haidata, Muawiya dan Haida, sahabin Annabi radiyallahu anhu, yace: ya Rasulullahi, ya annabin Allah, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, me haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Me haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Kaji fa. Ƙala, sai Annabi ya ce an tut'imaha, ka ciyar da ita, iza ta'imta, yayin da ka ci. Wajibi ne irin abincin da ka ci irin abincin da zaka bata, amma ba ka fita ba ka je ka ci mai kyau. Haka suke yi wasu, su ci mai kyau nan kuma su ba su da ƙaura malam, su ba su da ainihin wato me su ba su da ainihin masara. Shi kuma can malam in ya shigo sai ya ta gyatsa, ta ce ya a kama abincin, ya ce ai na ƙoshi. A wannan kuskure ne, ya saba Annabi. An tut'imaha idza ta'imta, abinda kaci shi zaka ciyar da ita. Wata kasuwaha idza iktasaita, ka tufasantar da ita, an gane, yayin da kai ma ka tufasantar da kanka. Ka bata ita malam fici fici, an gane ko, tsirara da ita, ba sutura, amma kai kullun cikin ɗinka sutura, an gane, ita ko baka ɗinka mata sutura ba. Wala tuqabbihil wajha, an gane, kakkai mata zagi na wulakanci, ka ce qabba hakillahu, Allah ya munanta ki, Allah ya muzanta ki, karkai mata wannan faɗin. Shine wala tuqabbihil wajha. Nan ba ana nufin kakka daure mata fuska ba ne ba, ba haka ba ne. Gashi can ya ce la taqul qabbaha Allahu wajhaki, munar baka addu'a ce, Allah ya munanta fuskarki, Allah ya ranki, an gane ko, Allah ya daidaita ki. Wannan mummunar addu'a ce, wannan mummunar kalma ce, kakka ringa mata irin wannan zagin. Shine wala tuqabbihil wajha, ba ana nufin kar ka ringa daure mata fuska ba ne, a'a, shi ma wannan bai taso ba. Nan ana nufin la taqul qabbahakillahu, qabbaha Allahu wajhaki, kar ka faɗa haka, Allah ya munanta fuskarki, an gane da kyau ko. Wala tadrib, kada ka ce zaka rinka dukan kuma fuskarta, shi ma nan shi yake nufi. A can ba an halata ma dukanta ba, sai kuma ka ce nan wala tadrib, kar ka dake ta. A mallan, ka rinka kiyayewa, nan ba ana nufin kar ka dake ta ba. Wala tadribul wajha, kar ka duka dake fuskarta. Fuska tana da martaba malam, fuska ita ce tushen dan adam, an gane. Yayin da ka ce Allah ya muzanta fuskarta, malam, ka ce Allah ya daidaita ta. Yayin da zaka dake ta, ka daki fuskarta, sai ka iya lalata mata ido, ko ka fasa mata hanci, Fuska ita ce mafi kima a jikin dan adam. Haka kar in zaka dake ta, ka daki me? Ka daki fuskarta. Gashi can, gashi can kusa kasa malam ya ce wala tadrib ya'ani alwajha. Kaji ba? Ana nufin kar ka daki fuskarta. Wa inna ma yadribu inda luzumi fi ghairi alwajhi, yayin da ya zama dukan lalle ne. Ai akwai inda aka ce lalle ne ai duka ko? To yayin da dukan ya zama lallai, to shine ya ake nusatar da kai, sai dai ka daki wani gurin amma ban da fuskarta. Ka daki irin ƙafafuwanta malam, irin bayanta. Abin da ake cewa a rinka lura da shi kenan yayin da za a yi duka. Amma ga ce za ka takarkare, ka daki kirjinta, ka daki cikinta, ka daki irin su fuska, waje ne da nan da nan yanzu sai a isa sai a haifar da rauni. Dan Allah kuna ganewa? Dan haka nan wannan hadisi da yake cewa wala tadrib, kar ka ɗauka ana nufin kakka dake ta ne, kar ka daki fuskarta. Wala tahjur illa fil baiti, kar ka ce zaka kaurace mata sai a wajen kwanciya, sai a wajen jima'i. Jima'i ne idan dare kawai sai ka kaurace mata, amma kar ka ce zaka fita ka bar gidan ma kawai sai ka kwana biyu zaka dawo. A'a, an gane ko? Ka ce tafi gidanku. A'a, an gane, duk wannan ba shi ba ne. Kawai an gane mu'amala kuma an gane, a'a, ba wanda ma zai gane kai kana ma fushi. Ina za a gane kana fushi? Sai dare yayi. Idan an zo wajen kwanciya kawai shikenan sai ka canza. An gane da kyau ko? Sai ka kiyarda ka kwanta da ita, ka kiyarda ka yi jima'i da ita. Nan wani ɓangare ne na horo, kuma wasu da dama suna horowa kamar yadda na gaya muku. Wasu malaman suka ce in ba ta horo ta nan ba ne, to shine sai iya dukan nata, dukan da ba ainihin gairan mubarrahin din ba. Kaifa, annabi ya ce ta yaya za ka ringa dukan ta mana? Ta yaya? Wa qad afdha ba'dukum ila ba'din, alhali shashin ku ya kwanta da shashi. Ta san ka ɗa namiji, ka san ta ƴa mace malam. Kuma ai wannan akwai wata kima, ai wannan akwai wata martaba malam. An gane da ta zama ainihin ka san ta ƴa mace, ta san ka ɗa namiji, sannan ka tagargare ka ce zaka jibge ta, sannan ka tagargare ka ce zaka ringa nannarka mata ashar, ka ringa zazzaginta zagi na cin mutunci, kana qabba Allahu wajhaki. An gane ko? Ka ce za ka ringa dukan fuskarta malam, ka kife ta da mari da shauransu, haramun ne malam. Ka ce za ka ƙaurace mata kuma, ina fatan an gane gaba ɗaya, a'a, a wajen kwanciya za ka ƙaurace mata. Illa bima halla alaihin, ya ce sai irin dukan da ya halatta gare su. Nan yana ƙara fassara mana can da ya ce wala tadrib wala tahjur fil baiti illa bima halla alaihinna, sai da irin dukan da ya halatta gare su. Dukan da ƙauracewar bai halatta ka duki mace ba, ka ƙauracewa mace, illa bi sababi nushuzihinna, sai da sababin ƙaurace musu, sababin ainihin bore, sababin homa, sababin to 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 toma. Idan sun ma bore, an gane ko? To irin sababin boren nan nasu sun yi biyayya, to a nan ne inda ya halatta ka doke ta dukan da ya halatta yi, ka ƙaurace mata ƙaurace wadda in za ka yi ma ko kwana 7 ɗin da shauransu, idan ta ainihin wato borance. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce al muqsiduna yawmal qiyama, masu adalci ranar alƙiyama, alama nabira. Karka ce alama nabira ko? Saboda yana daga cikin ainihin wanda allazi la yansarifu, yana daga cikin jam'u muntahal jumu'i allazi la yansarifu. Ina jin yana da wazanai wajen guda 15 shi kansa, ba wai wazani ɗaya ne da shi ba. Irin waɗannan duk wanda ya kasance ala jam'i muntahal jumu'i ne, baya ɗaukar kisra. Za a tashe su, kuna ji, za su tsatsaya alama nabira. Karka ce alama nabiri, saboda baya ɗaukar tanwini, baya ɗaukar kisra. Akan mimbarai min nurin, na haske fa. An gane? Yawmal qiyama, ranar alƙiyama, duk masu adalci malam, Allah zai ɗora su akan mimbari na haske a ranar alƙiyama. Ala yaminin rahamani, a kuma daman arrahman, daman Ubangiji. Haka ku aka ce an sa ku a gefen daman Allah, waɗanda aka ce an ɗora ku akan mambari duk duniya malam, ba wanda ba zai gan ku ba kenan. Ku ba ku cikin wannan yamutsin da wannan tashin hankalin. Kamar yanzu ne a ce malam an zo nan an shimfiɗa kujeru, akwai wanda ake sa ɗirka ɗirka na gwamna ne da shugaban ko da sarki da shauransu. Akwai wanda za a ga ba su kai su daraja ba, ƙanana ƙanana ne. A gane? Za a kuma step mai girma can ko nan ƙasa kuma duk inda za ku zazzauna ne. Su kuma in ka shigo wajen daga nesa duk za a gan su ɗikaka a sama. Ko ai ɗaukaka ce ko? To su ma waɗannan mutanen, kuna ji, masu yin adalcin nan, mumbari na haske kuma a daman Allah, a nan za a ajiye su.
Ɗauka ce da daraja. A nan za a ajiye su, kowa sai ya gansu. Wakilta yadayhi yaminin, yana ƙara gaya ma wani tauhidi. Kowace ɗaya daga cikin hannayen Allah dama ce, Allah bai da hagu. Kaji an siffata Allah da dama, kar ka ce Allah bai da dama. Kuma wannan wata siffa ce da dole ka bar wa Allah mala. Kurin ba za ka ce ya daman take ba, ba a yin wannan. Ba kuma dama ce irin daman mu ba. Amma ka sani ga hima wani bambanci da inda Allah ya bambanta da halittarsa, Allah ba shi da hagu kuma. Kuma in ka raba Allah hagu sai a ce ka kafirta. Amma tunda Allah ya ce, annabi ya ce ala yaminin rahmani, kafarta kai tsaye ka ce Allah yana da dama. Illa kuma ya kaifiyarta take, ya haƙiƙarta take, wannan haramun ne wannan tambayar. Ba mu sani ba mu ma, ba kuma wanda aka sanarwa hatta annabawan Allah. Shine ya ce wakilta yadayhi yaminun. Ashe Allah yana da hannaye guda biyu, amma kuma kowane ɗaya daga cikin hannayen Allah dama ne kana ji, hagu ya kaskanci ne. An gane, sai yasa ba a raba Allah da yana da hagu. Kuna jin karatun da kyau? Suwaye almuqsiduna din can? Ga fasara suna allazina ya'diluna, sune wanda suke yin adalci fi hukumihim, a cikin hukuncinsu. Alƙalai ne, a'a shugabanni ne, kai kanka mai gida ne. An gane? Wa ahlihim, su ne suke yin ainihin wato adalci ga iyalinsu. Gashi nan magidanta sun shigo kenan. Ga iyalansu, ma wa ma wallu, da dukkan wanda aka nada aka ce suna ƙarƙashin su, da dukkan waɗanda aka naɗa su shugabancinsu. Yanzu nan kaga shugabanni sun shiga, tun daga kan kansila, tun daga kan mai unguwa, zuwa daga zuwa mai gari, zuwa sarki, zuwa gabna, zuwa shugaban ƙasa, zuwa alƙali, zuwa ainihin magidanta. Duk wani da aka ce ƙarƙashinsa akwai mutum biyu da yake shugabanci. An gane, biyun nan da kake shugabanci a tsakaninsu kai musu adalci. Idan kai musu adalci irin yadda Allah ya ce din, an gane, to in Allah da kana da wannan matsayin a ranar alkiyama, Allah zai tashe ka alama na bira akan mimbari min nurin na haske. Kai ma kana can sama sai dai ka ringa kallon duk abin da ake, malam, mutane suna kallon ka daga nesa, za ka ganka maɗaukaki ne. Kuku kuna nan kuna cikin yamu tsitsi, an gane, da cakuɗi an tattake kama malam. Allah ya tsare mu. To fa iza hauma Arafa zalika, ya ce idan ma'aurata, an gane, miji da mata suka fahimci haka, wa amila bihi, suka yi aiki da wannan hadisi malam da yanzu da muka faɗo maka, ahayahum Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah zai raya su hayatan tayyibatan, rayuwa mai kyau. Mutukar kuka ji wannan nasihar, ita ce da ya ce ku tsaya da bautar Allah, ku tsaya da bawa Allah wajibinsa, kuma kowane ɗaya daga cikin ma'aurata ya tsaya wajen bawa kowane ɗaya daga cikin haƙƙinsa. Kai ka tsaya wajen bawa matarka haƙoƙinta da wajibanta, ita ma ta tsaya wajen baka haƙoƙinka da wajibanka. Idan kuka san wannan, ko kuma tsaya da wannan kuka aiwatar, malam ya ce za su rayuwa rayuwa mai daɗi, rayuwa mai garɗi, rayuwa tsarkakakkiya. Wa asha ma asha ma'an, ya ce wallahi za su rayu baki ɗayansu fi hana'in, cikin farin ciki, wa sa'adatin, da walwala. Wallahi ba za su ga kuncin rayuwa ba, ba wani hawan jini malam, an gane ko, ba tashin, ba tanshin, ba hawan jini malam. Fi hana'in za su rayu saboda kun ba Allah. Faqad qala azza wa jalla, haƙiƙa Allah mai girma da bawaya yana cewa man amila salihan, kai duk wanda ya aiki nagari, yasa ga ce kai, an gane, magidanta ku tsaya ku ba Allah. In kuka ba da wajibin Allah, sannan kuka ba da wajiban ku kuma a karan kanku, an gane, bari ku ji abin da man amila salihan, wanda ya aiki nagari, man din can fa kowa ya shiga. Sai Allah ce min zakarin wa unsa ma, ba bambanci, aiki nagari ba bambanci. Yadda ake buƙatar ɗa namiji ya aiki nagari, ake buƙatar ya mace ta yi aiki nagari. Yadda ake buƙatar ya mace ta yi aiki nagari, haka ake buƙatar ɗa namiji ya aiki nagari. Yasa Allah ya ce min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, kuma sannan yana mu'mini. Duk aikin ka nagari in baka da imani ba ruwan Allah da wannan aikin. Yanzu akwai masu aiki nagartaccen aiki, kafirai ne kuma. Ka gansu da kirki, ka gansu da alkhairi, duk abin da Allah ya ce a yi malam suna yi, na ainihin kyautatawa al'umma ne, an gane, ayyuka nagari ne, amma kafirai ne kuma. To wannan ba Allah ba zai karɓi aikin nagari ba. Wannan wanda da ya aiki nagarin ya zama kuma muminun, mumini ne, to falanuhu yannahu, in ji Allah, za mu raya shi hayatan tayyibatan. Jama'a, isa yanzu muke fama, billahi allazi, Allah barin Allah da aka yi ne, wallahi alazim, barin Allah da muka yasa muke shan wahala a rayuwa. Allah, duk wannan da gasa mun da shugabanni suke yi, An gane da kyau ko? Kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, menene menene, wallahi malam, rashin kyakkyawan aiki ne. In duk za mu koma zuwa ga Allah, wallahi falanuhyiyannahu, haka Allah ya ce, za mu raya shi, za mu raya ku hayatan tayyibatan, rayuwa tsarkakakkiya. Wala najziyannahum, Allah ya ce za mu saka musu ajarahum, za mu ba su ladan su na aiki na gari da suka yi a can wajen, bi ahsani ma kanu ya'maluna, da mafi kyan abin da suka aikata. Aljanna za su saka ma da shi mala. Da za ka yi ni aiki na gari, Allah ya ce in zai saka ma, in zai rama ma, in zai baka lada mafi kyan kai kyakkyawa, ba kai kai kyakkyawan aiki ba, to mafi kyan abin da kai za a saka ma. Akwai abin da ya fi mafi kyan abin da kai a saka ma irin aljanna? Aljanna za ka shiga mala. Bayan aljanna Allah ya zo ya ce kuma to na yarda da ku. An ce yarda Allah ta fi aljanna daɗi. Ranar da duk Allah zai fito ya ce to ku sani na yarda da ku, kuna buƙatar ƙari? Sai Ubangiji ka shigar da mu aljanna, kuma wani ƙari za ka mana? Yanzu a gidan aljanna nan akwai wani daɗin da ya fita da mutsakawa da tafantamawa da wadakawa, akwai abin da ya fi aljanna? Sai ya ce zan halatta muku yarda ta ne. Babu abin da ya fi addar Allah. A nan ne za mu ji daɗi. Duk wanda Allah ya ce na yarda da ku, to ka san a sannan za mu samu nutsuwa cewa ashe ba fita. Dan Allah ya ce to ba zan fashi da ku ba har abada. To wato an shiga aljanna ma albishirinka da tashin hankali. Ka san tashin hankalin? Ran da Allah bai ce da kai ya yarda da kai ba, ba zai ƙara fushi da kai ba. Tunda in kana jin ni'ima sai ka ringa tunanin to ni'imar nan akwai da za ta kauce? Ran da ka bata wa Allah ko ya ce fice, da Allah akwai tashin hankali ko babu? To Allah zai ce daga yau dai na yarda da ku, ba zan ƙara fushi da ku har abada ba. Malam, daga nan za mu saki jikin kuma mu tsaka a samu nutsuwa a cikin aljanna. Ya fi aljanna daɗi. Haka annabi ya ce. Jama'a, dan Allah kuna gane karatun nan da kyau? Wannan nasiha ta biyu ce da malam yake yi wa ma'aurata guda biyu. Ita ce da ku biyayya ga Allah, ku bi Allah, ku bi Allah, ku yi aiki na gari. Wallahi malam za ku yi rayuwa mai kyau. Ga nasiha ta uku nan. Salifan, malam ya ce wasiya ta uku da nace zan yi wa ma'aurata, ba shine wasaya ila zawjaini ba. Wasiya ta uku, wa ala mar'ati bi suratin khassatin. Yace wannan kuma wasiya ce ta mace ita kadai. Wa ala mar'a, ya ce kuma wajibi ne ga ya mace, bi suratin khassatin khassatin. Yace wannan wata wasiya ce ta musamman, ita kadai kuma za a yi wa mace kadai za a yi wa. An tuɗi a zaujaha, ta yi biyayya ga mijinta. Ita kuma wannan wasiya ce da za a yi mata. Fi ma ya amuraha, ta yi biyayya ga mijinta ita kuma ya mace cikin duk abin da ya yi mata umarni ta yi, amma fa fi hududi istida'atiha, an a iyakacin inda za ta iya. Ba a ce ta yi biyayya ba cikin abin da ba za ta iya ba. A nan ma in ba za ta yi bai da ce mai gida ba zan yi wannan ba. Fa inna hadha, ya ce domin hakan yin biyayya ga mai gida, mimma faddala Allah bihi ar-rijala 'ala an-nisa'i, yana daga abin da Allah ya fifita maza akan mata da ya faɗa fil ayataini as-sabiqataini, a cikin ayoyin nan guda biyu da suka gabata. Bari mu maimaita masu inji Albani. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Wannan kiwama din ita take nuna dole ya mace ta biyayya ga miji kuma tana buƙatar gidan aljanna. Walil rijali alaihinna daraja. Aya ta biyu da Allah ya ce kuma a'a, an gane lallai maza suna da wata daraja ta musamman akan mata. An gane sun ɗare su, sun fifice su, su ne shugabanni. To kuma shugaba ai dole kuma a bi shi. To ke ya mace ki biyayya ga mai gidanki in kina neman gidan aljanna. Wa qad ja'at ahadithu, a nan ma in ji malam ya ce akwai hadisai kasiratun masu yawa, sahihatun ingantattu, mu'akkadatun da suke karfafawa li hadha ma'ana, ga wannan ma'ana, ma'ana cewa wajibi ne ya mace ta biyayya ga mai gidanta mijinta. Wa mubayyinatun, ayoyi ne ko hadisai ne bayyanannu, bi wuduhin, da suka yi bayani balo-balo, malil mar'a, abin da ya halatta ga ya mace, wa ma alaiha, da abin da yake kuma wajibinta ne. Abinda ya halatta ga ya mace da abin da kuma wajibi ne ya mace ta yi wa mai gidanta. Idza hiya ata'at zawjaha, idan ta bi mijinta, to zaka ji irin ladan da za ta samu. Wa ma alaiha, da abin da yake kanta, idza asatuhu, idan ta saba masa. Shine malil mar'atu wa ma alaiha. Ga hadisai da dama zai kawo ma.
Ta ji in ta yi biyayya ga mai gidanta, to ga irin ladan da za ta samu. Idan ta saba masa, ga irin narko da za ta samu. Fala budda min iradi ba'dha. Malam ya ce dole ne yana kawo wasu daga ciki. La'alla fiha, wataƙila a cikin waɗannan hadisan, tazakiran, ya zamo tunasantarwa, linisa'i zamanina, ga matan zamaninmu, domin mafi yawa ba su da biyayya ga mazajensu. To wataƙila waɗannan hadisan su zamo tunasantarwa gare su. Faqad qala ta'ala, kuma daman Allah ya ce, wa zakkir, ka ringa tunasantarwa ya annabin Allah, fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, domin tunasantarwa tana amfanar da mu'minai. To sai sani ma nace bari in kawo su don tunasantar da 'ya'ya mata na zamanin nan namu, ko Allah ya sa sun wazantu. Al hadith al awwalu, hadisi na farko, la yahillu li imra'atin, annabi ya ce bai halatta ga ya mace ba, an tasuma, ta tahi da azumi na nafila. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya, la tasumil mar'a, kada ya mace ta azumi, wa zawjuha shahidun, mijinta yana gari, sai dai idan tafiya yayi, ya ce mata ke na yi tafiya, zan kwana 2, zan kwana 3 kafin dawo gobe, da tahi da azumi ba matsala, saboda ta san baya nan. Amma mijinta yana gari, shine kalmar shahidun, ba tafiya yayi ba, ta tahi da azumi, illa bi iznihi, annabi ya ce hey da izinin sa, gaira ramadana, banda azumin ramadana, wannan ba ya ta nemi izinin sa ba, wannan haƙƙi ne na Allah, dole ma ta yi shi. Wala ta'zan, katta ba da izini, fi baitihi, wani ya shigo gida, illa bi iznihi, sai da izinin sa. Wannan suna nuna biyayya ga mai gida, ana nuna waɗansu haƙƙoƙi na mai gida, an gane ina daga haƙƙinsa da aka ce katta yadda ta tashi da azumi na nafila sai me, sai da izininsa. Malam ya ce wa hadha annahyu litahrimi, wannan hanin da annabi ya ce la yahillu ko la tasumi almar'a, ba hani ba ne. Malam ya ce litahrimi, na haramci ne, idan ta azumin ba da izininsa ba ta lada, babu shi. Ya ce kuma wannan shine qaulul jumhuri, na sauka ƙasa ne, wannan shine faɗin mafi yawan malamai, kama fil fatah, kamar yadda zuwa cikin Fathul Bari. Wa yu'ayyiduhu ar-riwayatul ula, ruwaya ta farko ma ta tabbatar da wannan da ya ce la yahillu, kalmar da abin da aka ce bai halatta ba, to ai idan kai shi ya zama haramun. La yahillu ya tabbatar mana la tasumi ne malan na haramci. Yace sun maqalan Nawawi, sai Imamu Nawawi ya ce wa sababuhu, sababin da yasa aka hana, anna haqqan anna zawja, cewa mai gida miji, lahu haqqul istimta'i biha fi kulli al-ayyami, yana da haƙƙin fa ya ji daɗi da matarsa a kullum, a kowane lokaci. Wa haqquhu fihi, haƙƙin ɗa namiji akan ya ji daɗi da ya matarsa da ya da ya da matarsa, wajibun alal fauri, wajibi ne na gaggawa, ba sai ya yi ƙuro ba, ya danno ya tawo gida don ya zo ya ji daɗi da matarsa, sai da ce ya azumi nake, sai kai hauri, sai la'asar ta yi na sauke azumi, sai magariba ta yi. A yana da haƙƙin ya ji daɗi ita na gaggawa. In mata da azumin yana zuwa ya ce ban san wannan azumin ba, kawai a karya shi, in ma bata karya ba ba lada. Fala ya futuhu bi tadawwu'in, wannan haƙƙi nasa ba zai tsere ba dan tana tadawwu'i, wala bi wajibin ala tarahi. Ina fata an gane, ba zai tsere ba da wani wajibi da za ta ce za ta yi, a ce wai nan gaba, ta ce a ne dai ka saurara da ranar nan goye dai da magariba, an gane, ina sai da shiga cikin tsinuwar Allah. Qultu, nace, in ji malam Albani kenan, fa iza wajaba alal mar'ati, idan aka ce wajibi ne ga ya mace an tudi a zawjaha, ta biyayya ga mijinta, fi qada'i shahawatihi, wajen biya mabukata ta sha'awa, to ai fa bil aula, ashe ya cancanta an yajiba alaiha ida'atahu, ko ta biyayya fi ma huwa ahammu min zalika, cikin abin da ya fi haka muhimmanci, mimma fihi tarbiyatu auladiha, abin da yake da alaka da tarbiyyar ƴaƴaye, wa salahi usratiha, da gyaran family, wa nahwi zalika, da makamancin wannan, min al-huquqi wal wajibati, na haƙoƙi da wajibai. Wa qala al-hafiz fil fatah, al-hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, wa fil hadisi, a wannan hadisi da muka karanto ma yanzu, anna haqqaz zawji, yana nuna mana ashe haƙƙin ɗa namiji akadu shine mafi ƙarfi, Alal mar'atin, ga ya mace, min at-tadawwi bil khairi, fiye da tadawwi inda za ta yi, fiye da ibada da za ta yi tadawwi. Haƙƙin miji ya fi tadawwi nan da za ta yi. Li'anna haqqahu wajibun, domin haƙƙin miji wajibi ne. Wal qiyamu bil wajibi, tsayawa kuma da wajibi, muqaddamun, shi ake gabatarwa, alal qiyamu bit tadawwi, fiye da ta tsaya tadawwi. Azumin nan take tadawwi ne, dan haka dole ya ta nemi izinin sa. Haka kawai, mai gida ina son in ka fita kasuwa fa kai sai magariba fa zaka dawo. I ban yadda ki ba, shikenan ba za ki ba. Baka sai ki san cewa kika azumin ba, in dare ya zo zai iya samun ki sha'awar ki ta ragu, saboda azumi yana raunana sha'awa ko ke kullum zaki ringa wani azumi da ba zai same ki yadda yake so ba, ko da daddare ne zaki ce ai kai sai dare kake dawowa, ai ka tafi kasuwa ba. A'a, yana da haƙƙi, saboda in kika wannan azumin ba maki da daddare sha'awar ki ta ragu. Sai yasa ya ce a sai yasa to haƙƙin ɗa namiji akan wannan sha'awar, a biya ma wannan sha'awar, ya fi azumin da zaki na taɗawuyi. Na koma sama. Malam ya ce a sani, hadisi na biyu daga cikin hadisan da malam ya ce za mu kwararo su, za mu jero su, na cewa ɗa namiji yana da haƙƙi akan ya mace mai girma. Iza da'a ar-rajulu imra'atahu, da aka ce mace dole ta biyayya ga mijinta. Annabi ya ce idan ɗa namiji ya kirawo matarsa ila firashihi, zuwa ya kwanta da ita, shine zuwa shimfiɗa. Sanan kinaya ne akan da ake nufi. Daman irin waɗannan kalmomi a shari'a akwai sakai, a cikin Alkur'ani akwai su da dama, a hadisai akwai su da dama. Shi yasa ba za ka ji an faɗi kalmar balo balo ba, sakaye ne na ladabin shari'a. An gane? Sai ka ce kwantawa da ya mace, jima'i. An gane? Shine in ya kirawo ta zuwa ya kwanta da ita. Falam ta'atihi, sai ta ki zuwa. Fabata, ya kwana, gadabanu alaiha, yana mai fushi da ita. La'anata hal mala'ikatu, mala'iku za su tsine mata albarka, za su ta tsine mata, hatta tusbiha, har sai ta wayi gari. Daman ba ya ce hadisan nan za su bayyana mana abin da za ta samu na lada ba ko da irin me da irin zunubin da za ta samu idan ta ƙi biyayya ga mijinta, ko ba ka ce zai kawo mana ba? To gashi yanzu idan mace ta ƙi biyayya ga mijinta, wanda aka ce biyayyan nan da zaki mar akan wai jima'i ma kawai, to ai wannan yana nuna mana min babi aula ma shauran abin da duk ya cancanta na tarbiyyar gida ko aka ciki mabiyayya, na kula da zuriyar gida, na kula da menene, dole ki mabiya nan wajen ma. To idan ya kira ta zuwa shimfiɗa ba ta zo ba, mala'iku ne za su ta tsine mata albarka har sai an waye gari. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, hatta tarji'a, har sai ta dawo ta ba shi haɗin kai. Wa fi ukhra, a wata riwaya, hatta yarda anha, har sai ya ce ya yafe mata. Amma Allah in ya cike da fushi da ita, ya fushi da ita akan bata zo ta yarda, an gane, ta ba shi haɗin kai, ya ji daɗi da ita ba, ana ganewa da kyau ko? Allah, mala'ikun nan za su ta tsine mata, za su yi ta tsine mata hatta ya rada ana, har sai ya yafe mata. Hadisi na uku, as-salisu, malam ya ce hadisi na uku, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, annabi ya ce na rantse, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, shine Allah kenan ko. Irin wannan rantsuwa annabi na yawan yinta. La tu'addil mar'atu, ya kuma ta kuji da kyau, la tu'addil mar'atu, ya mace ba za ta ba da haƙƙa rabbiha ba, haƙƙin ubangijinta, hatta tu'addiya haqqa zawjiha, har sai ta ba da haƙƙin mijinta, haƙƙin mijinta. In ta ba da haƙƙin Allah ba ta ba da haƙƙin miji ba, Allah ba zai karɓa ba. Da Allah ku ringa jifa, haƙƙin Allah in ta bayar to Allah ba zai karɓa ba, hatta tu'addiya. Amma ga inda suke renawa, suke wulakantar da haƙƙin mazajensu. Hatta tu'addiya haqqa zawjiha, har sai ta ba da haƙƙin mijinta. Kai walau sa'alaha, annabi ya ce wallahi da mijinta zai tambaye ta nafsaha, ya ce da Allah ina da buƙata da ke, ina ainihin kinaya ce, yana buƙatar ya kwanta da ita. Wahiya alaƙatabin, ya ce akan sirdin raƙumi yake so zai kwanta da ita. Lam tamna'ahu nafsaha, kar ta yadda ta hana shi. Kaga dai ana ganin abu ne mai dan wahala ko? Ya kwanta da ita, ya ce zai jima'i da ita akan sirdin raƙumi. Sirdin raƙumi ba shi da faɗi malam. Gashi nan ya ce arrahala ake nufi. Wa fi lisani alqitabu wal qatabu ikaful ba'iri, shine sirdin raƙumi.
Wa fi sihahi suka ce rahalun sagirun, wani ɗan siddiri ne ɗan ƙanƙani, ala qadar sinami, inda ka san gwargwadon tozon raƙumi haka yake. To idan da yana kan tozon raƙumin, ita ma tana kai, ya ce ke akan tozon raƙumin nan, akan sirdin nan nake so zan kwanta da ke, dole ta ce to ranka daidai, a kaga za a yi, ya gwada miki yadda za a yi, saboda haƙƙinsa ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai ma'ana wa ma'anahu, ma'anar wannan hadisi, alhassu lahunna, yana zaburar da mata ne ala mudawa azwajihinna, akan sibiyayya ga mazajensu, wa annahu la yasa'uhunna al-imtina'u, ba su da dama su ce za su hana mazajensu fi hadhihi hali, a irin wannan hali ma. To fa kaifa kuma fi gairaha, ya kuma idan ba irin wannan hali ba ne, waje ne gashi nan mai faɗi ma. Ai ana gaya maka ne, ana gaya muku ne ya ku mata, a irin wannan hali na kunci ma, idan da zai buƙata wajibi ne ki bashi haɗin kai. Ya kuma haka kawai ma da gidansa ga gado lafiyayye malam, ga ɗaki wadatacce da kuma ya ce wancan Allah zo, ina son ganin ki, ina son zan ɗan bukace ki. Ita ce a ɗan saurara ina zuwa, wai sai ta gama wani aiki ma. Sai ta awa guda wata zo ba, sai ta yi rabin awa, ya ce ah in Allah ne kaɗan saurara, ya dare yayi, kai na ciwo yake kaza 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 kaza. A wannan fakin shiga uku kin lalace. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Bari mu ji wani hadisin. Arrabi'u, malai ya ce hadisi na huɗu. Kama ya ce zai jiro ma hadisai dan tana zantarwa. La tuzi, kaji ba, imra'atun zawjaha, ya mace ko kuma babu wata ya mace da za ta cutar da mai gidanta, mijinta, fi duniya, a duniya, illa qalat zawjatuhu min al-hurul ini, sai matarsa ta hurul ini sai ta faɗa ta ce la tuzihi, ke ki daina cutar mai gidanki, qatalaki Allah, Allah ya tsine miki albarka. Allah karɓa da su zai dan su ba su zanibi ba. Qatalaki Allah, Allah ya tsine miki, shine ma'anar qatalaki Allah. Fa inna ma huwa indaki dakhilun, shi fa bako ne a wajenki. Bako kuwa duk inda aka ce bako ya zo zai tafi ko? Shine kalmar dakhilun a nan. Fa inna ma huwa dakhilun, bako ne a wajenki, yushiku an yufaraqaki ilaina, ya kusa ya rabu da ke ya taho zuwa gare mu. Shekara nawa ne? In shekara 100 kuka yi tare ma ya kusa ne. Wadanda na karkari ki ga an yi shekara 40 tare da ke da shi, shekara 30, shekara 40, shekara 10, kwanan nan ya mutu, shi kenan ki je ki ta gamuwa da azabar Allah. Shi kuma yana cin a bashi matan da sun linka ki, sun linka ki kawai mala. Abi ce billahi lazi da matar hurul ain a gidan aljanna za ta leko dan yatsa, dan yatsa wannan gidan duniya, duk mutanen duniya ya mun mutu saboda kyanta mala. Allah duk su miya za mu yi mu mutu mala. Ya ga taba ganin wata mace a garin nan ka sume? Idan Allah ka taba gani ta kyakkyawar mace malam, duk su miya za mu yi ji annabi malam, daban aka yi su. To kaje tana ƙara jaddadawa, tana ƙara faɗe don a gaya miki ke kirke da ki ringa cutar mai gidanki mala. Wannan ma ya kamata ki kishi ki kula, in ba haka ba ga bakar addu'ar da za su yi miki. An gane da ce ya kusa, bako ne, bako ne a wajen ki, kwanan nan zai rabu da ke ya taho wajen mu malama. Malam ya ce al-khamis, hadisi na biyar, an Husayn bin Muhsin, an karbo daga Husayn dan Muhsinin, kala ya ce haddathatni ammati hadhihi. Ai tana daga cikin hurufin nida'i, da ita da ya da a, an gane, da haya duk ma'anar su ɗaya. Ai hadhihi, ai da yake da ya miji, inji annabi. Qultu na'am, nace ƙwarai ya annabin Allah, ina da mai gida, ina da miji. Qala, sai annabi ya ce kaifa anti lahu, ya zaman ku, ya zamantakewa ku da ke da shi? Qalat, tace ma aluhu, tace ban takaitawa ba wajen kyautata masa da biyayya a gare shi. Gashi can ya fassara mana kalmar ma aluhu, gashi nan la aqsiru fi da'atihi wa hidmatihi, shine ma'anar ma aluhu. Wala ya atali ulul fadl minkum, daga na ga ɗauko kalmar kada ma'abota daraja, ma'abota ɗaukaka daga cikin ku wasu atin da wadata, ya atali su ce za su takaita, shine wala ya atali, takaitawa kenan. An gane da kyau ko? Ban taba ta gazawa ba, ban taba takaitawa ba. Kaji Ban taɓa takaitawa ba wajen yi wa mai gidana biyayya da yi mar hidima, ila ma ajastu anhu, sai abin da na gaza. To kuma wannan ya kaga ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai abin da na gaza. Kuma wannan dai gazawa ce, Allah ba zai riƙe ka abin da ka gaza ba, ajiz ka ce. Amma iya ƙoƙari na, ya annabin Allah, ina iya ƙoƙari na wajen biyayya ga mai gidana da wajen yi mar hidima. Ƙala, sai annabi ya ce, to ke abin da yasa nake tambaye nake ga miki haka, fanzuri, ki je dai ki ringa nazari, aina anti minhu, ki ga irin yadda kike mar, ki je ki ga wace irin biyayya kike mar, wace irin zamantakewa kike wa mai gidanki, domin fa inna ma huwa jannatuki, shine sababin shiga aljannarki, wa naruki, shine sababin shiga wutarki. In kin bi shi ki shiga aljanna, in baki bi shi ba, rashin biyayyan nan da baki mar ba, mugusta mar, munana mar, bata mar rai, to ya zama shine sababin da zaki shiga wuta. Fa inna huwa jannatuki wa naruki. Dan Allah jama'a, kuna gane karatun? Duk wannan fa ne sai yake wa mata kawai hasatan, kamar da malam ya ce wasiya ɗin nan an yi ta gaba ɗaya ko ta su biyun gaba ɗaya, wannan kuma personal ce, wannan kuma ta ɗa namiji ce kawai, ta ya mace ce kawai. Malam ya ce as-sadisu, hadisi na shida, idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta sallaci salloli guda biyar na farillai da aka wajabta mana gaba ɗaya da mu da ita, sallah azhur, asuba ake nufi, azhur, la'asar, magriba, isha'i, wa hassanat farjaha, idan mace ta tsare gabanta, ta tsare al'aurata, ta tsare farjinta, bata je ta yi zina ba ke nufi, wa da'at ba'alaha, ga mahallin karatun kaji, sai da Allah ya gwama bayan biyayya ga Allah, salloli guda biyar, muhimmancin sallah ko tsare mutunta, tana yin salloli guda biyar amma tana ta iskanci, tana ta yawo, tana ta bi ta zaro mala, an gane, ballaga za sha ta ne wato lalata da mazan banza, an gane, na ba ta shiga aljanna ba wallahi, wallahi wannan sabon zunubin zai ja mata shiga wuta. An gane, ga kai sallah, akwai qiyamul laila, akwai sallah, ko kuma wa da atba'alaha, baka ji an ƙara gwama ba mu na uku, ta yi biyayya ga mai gidanta, to dakhalat min ayyi abwabil jannati sha'at, za ce ta zaɓi kowace ƙofa da ƙofofin gidan aljanna ta shiga wacce ta ga dama, amma ba da sharaɗan nan guda uku: haƙƙin Allah an bashi, salloli guda biyar, an gane, an tsare, an mutunta kai, za a ga akwai ibada, akwai sallah, amma ballaga zamala, duk inda ta gama za ta yaƙe baki, ta wage baki, ta gangama dariya, an gane, ta je ta rinka ba da kai, an lalata da ita, wayya billahi, ko kuma a wa da ta zauja ba ta mijin ba, kai sallah, kai karatun Qur'ani, kai biyayya Allah, amma kuma wai tana ganin da haka za ta tsira, ba ta bi Allah ba. Ba gabin guda uku aka haɗe mana ba. Sallat khamsaha wa hassanat farjaha wa ada'at ba'alaha. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Ta yi biyayya ga mai gidanta, to dakhalat min ayyi abwabil jannati sha'at, to za ta shiga aljanna da kowace irin ƙofofi na gidan aljanna, an gane, wacce take so za ta zaba ta shiga. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ganin me ya tsaya a nan, idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu haɗa karatun insha Allah. Kamar yadda nace za mu iya raba shi biyu, sati mai zuwa in Allah yadda za mu haɗa wannan littafi, sai kuma mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da istihara, kuma Allah ya zama wannan littafin da ya dace mu ƙara sawa idan Allah ya kaddara mana bayan sallah kenan. Kamar yadda nace, idan Allah ya kaddara mana go sati mai zuwa, in dai ba yi ruwa ba, sai dai in dab da magariba din ana ruwa, amma in dai an yi ruwan an ɗauke ma, ku zo mu yi karatun mu. In dab da magariba ana ruwa shine sai mu hakura, sai mu tasa sati na sama, wataƙila ai sallah bata zo ba, sannan ku sani sati na saman za mu zo dan mu ga mun haɗa shi kafin sallah. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa mun zo mun haɗa shi, to in Allah ya datar da mu mun samu littafin da za mu ainihin ɗora, sai mu sanar da shi kafin zuwa bayan sallah, haka sai a mallaka zuwa bayan sallah da kwana 10 kamar yadda muka saba muna dawowa sai mu ɗora. Idan kuma hakan bata yiwu ba shi ma ɗin, to ba komai, tunda a majalisai da dama duk muna haɗuwa da ku a karatuttuka daban-daban, an gane, ba sai a nan ne kaɗai nake haɗuwa da ku ba, a inda duk muka yi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu, sai idan Allah ya kaddara mana. Wannan littafin an daɗe ana neman sa, Littafi ne gaskiya irin na magabata da yake bayani akan alfarqu bainal firaqi. An gane, kamar littafin nan al-aqaidul firaqi dalla, wanda na taba zuwa da shi, wanda muka dan taba yi a can ainihin bakin kasuwa na wata baiwa Allah da ta yi. To ita wannan yar kwanan nan ce, wannan ko magabaci ne, dan shekara ta 300 ta 429 ya rasu, ya daɗe da yin sa. Da Allah ana ganewa duk waɗannan firƙoƙin, kamar da na gaya muku, yana da muhimmanci a san waɗannan firƙoƙin yanzu. An gane, guda 72 waɗanda duk suna rabuwa zuwa musulunci, amma duk batattu ne. An gane ko? Irin su Shi'a, irin su Ƙadariya, tun tala-tala akwai su mala, irin su Murji'a, irin su Kharijawa, an gane, irin su Mu'tazilawa, su Jahmiyya. Wannan ba yi ƙoƙarin tattaki kami Shehil Albani, na gani da hadisan ciki yakan ƙoƙarin ya kawo wanda Albani, hukuncin da Albani ya musu, sun inganta ko ba su inganta ba. An gane, Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya ci lamarin mu. Ina ganin me ya tsaya a nan, sai dan Allah kaddara mana sati mai zuwa sai mu hada din. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon biyayya a gare ka. Ya Ubangiji, mana roƙon ka sauka mana da damuna mai albarka. Allah ka sauka mana da damuna mai albarka. Allah ka kawo kwanciyar hankali da nutsuwa a gare mu. Allah ka kawo mana albarkar rayuwa. Allah, kuncin nan da tsadar rayuwa nan da tsadar al'amuran rayuwa, Allah ka ije mana. Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah mun tuba, ka gafarta mana. Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa matayenmu da iyayenmu. Allahumma allif baina qulubina wa aslih zata bainina wahdina subul salami wa najjina min az-zulumati ila an-nur wa jannibna al-fahisha ma zahara minha wa ma badan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa zurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waj'alna shakirina li ni'amika musnina biha alayka qabilina laha wa atmimha alaina واتممها علينا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك كمال العافية ودوام العافية وتمام العافية. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل شيء، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، نعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته، أنت آخذ بناصيته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. من الرحمن.